Kan haka ba mu inkari, da ka so ka fitar da haskenka, ramar da tana bayinka. Mu kawai murna muke da zuwan sa gare mu faratan layi. Kai salatul fatihi lima ugulika gun babban masoyinka, ya kai yanda duk ka je maka zaɓi na yana gunka. Ban san girman salatin ba balle girman mai garin Makka. Allahu kaninka haskenka, gwargwadon kadarin habibinka. Ka salin mayafin ma'aiki har asabi mahi. In buɗe yabo da ke wajibi ne alkausar uwar tafki, a cikin yin marki in na faɗa sai dai na gana suke aiki. Cika ni da sirrika na gani da faɗi in ba da mamaki. Ya Fauziya ina son ki, na ƙara faɗin ina son ki, ƙaunar ki nake a baki da ruhi na lillahi billahi. Ina kuke ne masoya annabi ga mu a baitukan namu, yanzu za ku ji yanda Allah yake yin maulidin masoyinmu. Fatan Allah ya sa ƙwarin gwiwa a cikin zukatanmu. Sarki Allah ka dube mu, komai kai ne kake ba mu, inda har ka nufa zan faɗi na ambaci bismillahi. Dirran samun cikin mai girma Allah ke ta jiniya, sarkin Kisra yana ta mafarkai masu jiga ta zuciya, bangon Kisran ta tsage wutan bauta ta kafe ana taya. Sa'ihu ya ce ku saurara, boka ne shi ya gagara, alamun annabin ƙarshen zamani ne hiratullahi. Shaidanu na ta kaito da bokaye sun samu labari, gumaka na ta rushewa wasu na rotsi haka kawai. Iblis ya kama birgima ya san sai ta faru ne kawai. Bayyanar ma'aiki ne, taken ta kawar da barna ne, dama dan arziki kawai zai murna da zuwan ta wallahi. Ga Allah na ta yaɗawa mai bishara ya kusan zuwa, Jibril faɗa ma kowa masoyina na nan yana zuwa. Ya faɗa mana suratul muntaha da na al'arshi yana cewa ga haske nan yana zuwa, mun sani rahama tana zuwa. Da izo sunansa Muhammad ne mai taken rahmatallahi. An sauke mala'iku ta gabas da ta yamma arewa da kudu, an sanar da mala'ikun sammai da na kasai sauka da gudu. An samu cikin halifan Allah mai suna Muhammadu, dabbobi an faɗa musu har tsuntsaye an faɗa musu, har namomin da ke ruwa an taso su suna ta tasbihi. Sai Allah ya yi umarni ga manzanni su taho su gaishe shi, kama daga kansu annabi Adamu har izuwa su Zarjushi. Ranan kowa da kowa yana nan har da su annabi Anusi, ba fa ranan haihuwar ba ne, ranan samun cikinsa ne. Sai ma ran haihuwa mujiyan da ta faru bi izinin layi. A watan farko sai ya da Aminatu sai bacci ya ɗauke ta, kawai sai ta mafarki da wani mutum ya yi sallama gunta. Yana haske yana kyalkyali kyakkyawa mai farar fata, daga ya duka yana cewa marhaban bika ya Muhammadu, marhaban bika ya Muhammadu, marhaban bika sibgatan layi. Sai na Amina ta ce bawan Allah to kai wane ne, ka zo sai dai ban san ka ba, dan Allah kai wane ne. Sai bakon nan ya ce ya Aminatu ni baban mutane ne, sunana Adamu ne Abul Basharin kuma ni manzo ne, na zo ne in yi barkan zuwan wannan haske minallahi. Na zo ne in yi ma bai a tun ma kafin fitowarka, mai gidanmu yana cikin sayyada sai ga sauti yana ɗauka, sautin na furta ya Adamu Allah ya yi maka albarka. Annabi Adamu dai yana jinsa, na Aminatu ma tana jinsa, ai duk girma sun fitar ta ma'aiki ne wallahi tallahi. Annabi Sisu ya zo a watan bigun manzo yana barka, daga ya duka ya ce ya Rasulallahi salamu alaika. Mai alfarma ya ce ya Sisu Allah ya maka albarka. A watan uku annabi Idris ya zo gun sayyidin nasa.
Sai ya ce assalamu alaika rahmatullahi. Ismail ko ya ce sallama dai manni tarahullahu. Annabi Musa ya ce assalamu alaika hiratullahi. Annabi Isa ya ce assalamu alaika Rasulallahi. Annabi Isa ya duka gaban manzan Allah yana barka. Manzan Allah ya ce masa ya Isa, Allah maka albarka. Duk wanda ya zo ya duka ya ce masa Allah ya maka albarka. Na Aminatu dai tana ɗakin ikon Allah take lukin. Wata tara tana tarban manyan baki minallahi. Barka da ɗawainiyan bayi da yawa sai da Aminatu. Allah ya kaddara ke sai babar manzo Aminatu. Shugaba ya girmi wata ya ta haifa bayan ke Aminatu. Barka kakan su Zara uga wani ɗan yaro masoyinki. Mai alfarma ki roƙa mun yardan Allah a yardanki. Sai da fadawan watan maulidi sai gana na Hauwa'u. Na zo na yi miki tausa ne ni sai dai na Hauwa'u. A bar Allah da kayan shi girma sai kakan su Zara'u. San sai gana na Asiya, in kaɗan sai na Saratu. Daga ƙarshe sai zuwan na Maryamu matan annabin ruhi. Suka ce mun zo mu gaida ki mi miki tausa ne tabarrukan, sannan mu taya ki fira saboda kadai si babu daɗi kan. Kuma mun gode ma Allah da baiwan zuwa yi miki tausan nan. Allah ya nuna girmanta zuwa inda suke hidimta mata. To amma da rashin arziki wasu ke sukan Aminatu. Allah ya ba ta girman da ba wani mai girman da ya samu. Allah ya ba ta darajar da ba wani mai daraja da ya samu. Allah ya ba ta kimar kasancewa babar macecinmu. Mai jin haushi ya kumbura ko ya fashe mene ya dame mu. Mu shagalin mu muke kamar wasu angwaye wallahi tallahi. Ga ranan haihuwa ya zo, ga ranan haihuwar ya zo, ga ranan haihuwa ya zo, al'umma na ta maulidi. Ranan Jibril ba duti sai dai gayya ta maulidi. Azra'il bai cire ran kowa ba yana ta bikin zuwan Sidi. Sai na kalla abun mamaki, na ƙara cika da mamaki. A sai dai in ta kama akan ci abinci da mai sire ruhi. Sai gashi kawai ana ta walima har da mala'ikal mauti. Duniya ta yi falda haske da kamshi komai na ta annuri. Don wata annan ka hasken ta so 15 da taurari. Ranar banɗakuna ba su wari kamshi ne kawai tare. Rijiyoyi sun yi daɗi teku ba ta ɗanɗanon gishiri. Kai hatta da ruwan kwata sai da ya daɗi wallahi tallahi. Rafanai na da sauka da aljannu murna kawai suke, ga dabbobi da kwari da tsuntsaye sai farin ciki suke. Bishiyoyi har ciyayi da duwar wasu aikin kawai ake. Maraba da annabin Allah, barka dai annabin Allah. Daga can sama mala'ikun fadan Allah kuma na ta tasbihi. Amlaku suna ta sauka a siffan taurari kiyasiyan. Jibril kadai ya gayyaci mala'iku sun haura miliyan. Munkarin wani girma jama'ansu suna da yawa daban-daban. Azra'il ma akwai nashi, shi ma ya zo da zugan shi. Kai har mala'ikan gidan wuta ya murna da zuwan uban ruhi. Ga shaiɗan can yana wayyo kai sona kun ji zindiki. Dan yanzu za a koma shiga aljanna da kankanin aiki. Shi da masu taya shi sai dai su kalla su ma su yi ta mamaki. Sai ya ce yau ya shiga uku, kuma lallai ya shiga uku. Can dai ta matse maɗan marasa banza lanatallahi. Mala'iku dai na ta murna suna ta walima don farin ciki. Aka ce Jibril je ka mahaifan kowace mace mai ciki. Je ka karka bari su haifo mata ranan haihuwan zaki. Iko sai malikal mulki, masoyin sayyidul halki. Duk jarirai a ranan maza ne ba mata ba wallahi. Kuma ba fa iya mutane ba kafatanin jinsin halittu ne, ko da akuya ta haihu a ranar 'ya'yan duk mazaje ne. Hatta ɗan kwai a ranar idan an yi Saurara ga sauti ko ina ta gabas da ta yamma ana ta tasbihi. Shaibatul Hamdi yana zaune sai ya ji sauti na ta kankama. Ga haske nan fa ya zo a sautin mala'iku daga sama. Amlaku suna ta maimaitawa, haske ya fa kankama. Haske mai kau da zalunci da mugunta ya tsaida adalci. Sai ga Ka'aba tana ta dawafi tamidi ilallahi. Barka da zuwa Muhammadu, marhaban bika ya Muhammadu. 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 Marhaba bika ya Rasulallah. Barka da sauka Rasulallah. Dabbobi na ta barka suna ta maraba da annabin Allah. Tsuntsaye na ta barka suna ta maraba da annabin Allah. Ga kwari na ta murna suna barka dai annabin Allah. Amlaku suna ta murna suna ta maraba da annabin Allah. Aljannu na ta barka suna ta maraba da annabin Allah. Bishiyoyi har ciyaye suna barka dai annabin Allah. Hatta sammai da kasai da duwar wasu fi hukumin layi. Wannan ranar rabo ne na masu rabo Allah yake nuni. To kare ma in ya dace yana son annabi ya wuce raini. Balle mu yan adam wanda Allah ya karrama mutuntuni. Allah mun gode maka da ka bar mu da san masoyinka. Falalanka akan mu lallai azimin ne, alhamdulillahi. Allah ya sai da kowa da komai sai take ake mashi. Jibril yana ta tsara kirarin ban girma da gaishe shi. Azra'il ya kirari da dukkan mala'iku na al'arshi. Wasu sun yi sahu a gefen shiga, wasu sun yi sahu a bayan shi. Daga ɗakin Sayyada Amina mata ne ke ta tasbihi. Manzan Rama ya ce bismillahi ya fito a nan take. Manzan Allah ta cibiya sauka yana kamshi yana haske. Sayyada Maryam da Asiya suna zaune duka sai suka miƙe. Dum kaɗan sai ga ruwa daga fadan Allah za a wanke shi. Shi ma ba dan kazanta ba dan sunna hikima minallahi. Da zuwa yin sujjada dan girmama Allah sayyidul umma. Da Rabbi ya fara ganawa kafin ya ga anguwan zoma. Yana ta kadaita Allah buwayi da godiya cikin hikima. Sai ga sauti faɗin Allah, Allah na furta madalla. Kaina ya kasa ɗauka faga Allah ga sibgatallahi. Annabi na rantse da mai busa numfashi na kai kurewa ne, kuma na rantse da mai bada rai kai alkawarin makagi ne, kuma dukkan annabawa na Allah fadawan ma'aiki ne. Annaba Allah ya ziyarce ka, ya haska karan fitowanka, ranar ba wanda bai murna sai mai dauɗa cikin ruhi. Zauna daidai a girmanka, sarki Allah ya gaishe ka. Zauna daidai a girmanka, bayin Allah su gaishe ka. Assalamu alaika ya wanda da Allah zai haifi ɗashi ne. Subhanallahi sarki ya tabbata sai dai ba hakan bane. Amma ƙaunar da Allah yake maka annabi kan iyaka ne. Ko uwa ba ta ma 'ya'yanta, ko uba baya ma 'ya'yansa. Wane sauro ya tsotsa ruwan rafi balle minallahi.
Umar na Zilzahi. Maraba bika ya Rasulallah, barka da sauka Rasulallah.